Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 41 da 49 da wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Badriya Tijjani Kalarawi ke fatan kun wayi gari lafiya. To a cikin shirin za ku ji sojin Siriya sun tabbatar da mutuwar gwamman sojojinsu a fafatawar da suka yi da 'yan tawaye da suka karɓe birnin Aleppo. An shiga dare na uku da zanga-zanga a ƙasar Jojiya inda aka yi taho mu gama da 'yan sanda da masu boran. Manoma a ƙaramar hukumar Bukuyum a jihar Zamfara suna zaman zillimi sakamakon hare-haren 'yan bindiga sun hana su yin girbi.
Ba mu da halin mu je gona. Jiya ma Asabar da hantsi sun ɗauki 'yan yara suna can hannunsu bayan sun tare mutane sun ɗauka mana mutum 36 kusan wata ɗaya yau ana magana. Mun kai kuɗi sun ce sai an kawo Honda. Mun kai Honda sun ce na yara ne sai an kawo na oga.
A yau ne kuma za mu fara kawo muku karatun labaran hikayata na bana, inda za mu fara da labarin aman 'yanci.
Rashin aikin yi, rashin tsaro, rashin makoma, yunwa, kishi da kuma kisan ƙare dangi da ake yi mana. Na tattaro ƙwarin gwiwar da na samu daga idanuwansu na buɗe bakina. Za a ji ni, dole a ji mu don muna da muryoyin da amansu zai zaga ko'ina.
To yau ce kuma ranar yaƙi da cuta mai karya garkuwar jiki ta duniya, amma za mu fara da labaran duniya. Sojojin Siriya sun ce mayaƙan 'yan tawaye da masu ikirarin jihadi sun kashe gwamman sojin su a lokacin fafatawa da ta kai 'yan tawayen nasarar karɓe iko da birnin Aleppo. Rahotanni na cewa sun ci gaba da dannawa wasu yankunan ƙasar yayin da shugaba Bashar al-Assad ya sha alwashin murƙushe su da taimakon Rasha da Iran. Sai dai wani mai suna Firas Maksad na cibiyar da ke sa ido kan yankin Gabas ta Tsakiya ya ce da wuya Assad ya samu irin goyon bayan da yake ake nuna masa a baya.
The coalition that was there that turned the tide in his favor in 2015 is no longer there.
Ya ce a yanzu babu kawancen da ke goyon bayan shi a shekarar 2015, kuma sojin saman Rasha da kuma sojin ƙasa na wato Iran suke taya gwamnatin Assad ɗin yaƙi a wancan lokacin, wanda a yanzu haka su ma ta kansu suke yi.
At the time, the Assad regime.
Dandazon masu zanga-zanga a Georgia sun shiga dare na uku na taho gama da 'yan sanda na kwantar da tarzoma akan titunan babban birnin ƙasar Tbilisi.
Most of the protesters I've spoken to say they won't give up. They will keep coming out onto the streets until they can secure.
Wakilin BBC ya ce yawancin masu zanga-zangar da ya zanta da su sun ce ba gudu ba ja da baya, za su ci gaba da fitowa har sai sun samar wa ƙasar su matsuguni a Turai. Hatsaniya dai ta barke lokacin da wani dan sanda ya fesa masu zanga-zangar hayaki mai sa hawaye da feshin ruwa. An dai fara zanga-zangar ne tun bayan sanarwar firaministan ƙasar na jingine shiga ƙasar wato ƙungiyar tarayyar Turai, lamarin da ya fusata 'yan Jojiya. Zababben shugaban Amurka Donald Trump ya zaɓi makusancinsa Kash Patel a matsayin shugaban hukumar tsaro ta FBI. Mr. Patel dai tsohon mai shigar da ƙara ne, ya kuma taɓa rubuta wani littafi mai suna Government Gangsters, inda ya kaca-kaca da hukumar FBI da ya kira wato makiyar jama'a da ya ce ya kamata a shafe ta. Tun da fari dai Mr. Trump ɗin ya bayyana ƙarara yana buƙatar daraktan FBI na yanzu Christopher Wray ya sauka daga mukaminsa, wanda a lokacin wa'adin mulkinsa na farko ne ya naɗa shi. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Gwamman ƙasashen duniya da suke son cimma yarjejeniya irin ta a karon farko ta takaita amfani da robobi da illar da suke haddasawa muhalli sun ce wasu ƙasashen na yin turjiya kan hakan. An shiga rana ta ƙarshe a tattaunawar da ake yi kan batun a Koriya ta Kudu, inda ƙasashe masu fitar da gurɓataccen hayaƙi ciki har da Saudiya da Rasha suke son a mai da hankali kan yarjejeniyar magance tarkacen da ke gurɓata muhalli maimakon ɗaukar matakin duniya na bai ɗaya. An dai shirya taron ne domin cimma matsaya bayan shafe shekaru 2 ana shiga tsakani da tattaunawa kan yadda za a magance yawan robobin da ake samarwa waɗanda suka kai tan miliyan 4 a kowace shekara. Mai ɗakin tsohon shugaban ƙasar Ivory Coast Simone Gbagbo ta sanar da aniyarta ta tsayawa takarar shugaban ƙasa a zaɓen shekara mai zuwa da take yi wa 'yan jam'iyyarta ta Movement of the Capable Generations. Ta sha alwashin gina sabuwar Ivory Coast. A shekarar 2015 ne dai kotun ta yanke wa Mrs. Gbagbo ɗin zaman kasan shekaru 20 kan laifin yi wa tsaron ƙasa hawan ƙawara. To amma kuma an sake ta bayan shekaru 3 ƙarƙashin wani tsarin afuwa na shugaban ƙasa. Kawo yanzu dai an samu ƙarin wasu 'yan siyasar Biyu da suka bayyana aniyarsu ta tsayawa takarar shugaban ƙasa a zaɓen da ke tafi. Sai dai kuma shugaban Alassane Ouattara bai ce komai kan wannan batu ba. To ƙarshen labaran duniyar kenan. Tuma da sai kuma rahotanni. Babban jami'in diflomasiyyar Iran Abbas Araghchi ya shirya zuwa Siriya domin tattaunawa kan hare-haren 'yan tawaye a arewacin ƙasar. Sannan daga nan zai je Turkiya, wato sannan daga nan kuma zai je Turkiya. Waɗannan ƙasashe dai su ne manyan biyu da ke marawa ɓangarorin da ke rikici da juna baya, wanda ake sa ran yana son ganawar da za su yi kan yadda za a shawo kan matsalar. Ga rahoton Umaima Sani Abdulmumin.
Iran da Rasha makusanta ne ga shugaban Siriya Bashar al-Assad. Su suke bashi taimakon makamai da mayaka domin kwato yankunan da suka fada hannun 'yan tawaye tun a farko-farkon yaƙin. Turkiyya kuma a ɗaya ɓangaren na mara wani tsagi na 'yan tawayen baya da wasunsu ke cikin masu kai hare-hare a yanzu. Amma ministan harkokin wajen Turkiyya ya ce wannan rikici na neman sake ɗaga hankulan da ba a shiryawa ba a Gabas ta Tsakiya. Sannan gwamnatin Rasha ta tunasar da cewa dukkanin ƙasashen uku sun yarda da buƙatar haɗin kai domin maslaha, sai dai waɗannan bayanai ba a fahimce su sosai ba. Amma Turkiyya da Rasha a baya sun taɓa cimma yarjejeniyar tsagaita wuta shekaru 4 da suka gabata a yankin Idlib da 'yan tawayen ke da ƙarfin iko. A yanzu dai sojojin Siriya na cewa an kashe gwammansu a hare-haren baya-bayan na ƙwace Aleppo, birni na biyu mafi girma a Siriya. 'Yan tawayen da ke danna kai na samun nasara. Sai dai shugaba Assad ya lashe takobin kawo su da taimakon aminansa Rasha da Iran. Amurka dai ta nuna ba ta da alaƙa ko hannu a wannan sabon faɗan da ake gani. Sai dai fadar gwamnati ta White House ta ce abin da ake gani a yanzu baya rasa nasaba da turjiyar da gwamnatin Assad ta nuna na ƙin hanyoyin siyasa wajen warware barazanar da yake fuskanta da kuma zaɓin dogaro kan Rasha da Iran.
Rahoton da Umaima Sani Abdulmumin ta haɗa mana kenan. Sai kuma Najeriya. Al'ummar garin Kairu da sauran wasu garuruwa fiye da 10 na yankin karamar hukumar Bukuyum na jihar Zamfara suna can cikin kaka na kayi sakamakon hararen 'yan bindiga da suka addabe su. Al'amarin da ya hana manoma girbe kayan amfanin gona bayan sace mutum fiye da 50 don neman kuɗin fansa daga garuruwansu. Kuma ala tilas mafi yawan jama'ar yankin sun yi gudun hijira zuwa wasu wurare. Ga rahoton Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Matsalar hare-haren 'yan bindigan da ta addabi garuruwa fiye da 10 a yankin karamar hukumar Bukuyum ta jihar Zamfarar an kwashe kimanin shekara 10 ana fama da ita, kuma wani mutumin yankin wanda baya so a ambata sunansa ya bayyana wuraren da matsalar ta zamewa karfan kafa.
Matsalar tana addaban mu ne mu especially garin Kairu da Kyaram da Takalahiya da Gauɗe da Ruwan Kura da Wawan Iccin. Ɗaruruwa sun kai kamar 10 abin da ke addaban mu. Ba mu da halin mu je gona, dawa ta nina, shinkafa ta isa yanka. Jiya ma Asabar da hantsi sun ɗauki yan yara suna can hannunsu bayan sun tare mutane sun ɗauka mana mutum 36 kusan wata ɗaya yau ana magana. Mun kai kuɗi sun ce sai an kawo Honda, mun kai Honda sun ce na yara ne sai an kawo na oga.
Shin ya zuwa yanzu mutum nawa ke hannun 'yan bindigan?
A garin Kairu muna da mutum 13 da Takalafiya da Gauɗi da Wawan Icce muna da mutum 46.
Lamarin da ya haddasa wa jama'ar garuruwan asara mai ɗimbin yawa.
Hasara kan tahi miliyoyi, saboda ni kan yanka na nake magana da kai shekara fiye da 10 ko ta lalace zan yi buhu 100, amma yanzu ban iya nomawa saboda matsalar tsaro. Kaga muna noman rake wadda a shekara ba mu noma rake ta miliyan 20 zuwa 30. Muna noma buhun masara fiye da 10,000 babu. Dawa ita muka hi noma babu. Yanzu nan ma bana da muka samu na ganin kamar an dace abubuwan sun kai an hana mu ɗiba, yanzu haka kawai mun tarwatse, muna neman tallafin hukuma dan Allah a taimaka mana jami'an tsaro su raka mu ko ɗiba amfanin gonar mu mu samu abin da za mu ci da iyalinmu.
Matsalar tsaron ta kuma tilasta mutanen garuruwan da abin ya shafa tserewa zuwa wasu garuruwa, a cewar mutumin yankin na ƙaramar hukumar Bukuyum ta jihar Zamfarar.
Mutanenmu sun watse ana gudun hijira a garin Maga na jihar Kebbi, garin Zuru na jihar Kebbi da garin Riba da Tadurga, duk mutanenmu sun warwatse daga nan suke zuwa su yi noma, ana ganin kamar za a samu sa'ida amma abin yanzu ya gagara.
To kun kokawa hukumomi da abin ya shafa?
Mun koka ma hukumomi, mu daina mu je nan a ce za a ɗau mataki. Ranakun da ma aka kawo hari masallaci aka kashe mana mutum 18, aka ɗau wasu. Da ya da mataimakin gwamna da yake ɗan lokal government ɗin mu na ya zo ya mana alƙawarin za a kawo mana tallafi na jami'an tsaro garin, amma ba a yi ba.
Mustapha Jafaru Kaura, babban mataimaki na musamman ga gwamnan jihar ta Zamfara kan harkokin watsa labarai, ya ce gwamnatin jihar na sane da wannan matsala.
Ta jajanta ma mutanen waɗannan ƙauyuka ƙwarai da gaske, kuma ta mata da tawaga mai ƙarfi ƙarƙashin jagorancin mataimakin gwamna Mani Malamin Muni Masamar Mudi ya je Kairu, inda aka kai wancan hari masallacin Juma'a, kuma aka alkawanta za a kai masu jami'an tsaro.
To me ake ciki game da shi wannan alkawari?
Gaskiya wannan alkawari yana nan ba canzawa yayi ba, kuma ana nan ana ƙoƙarin ɗaukar mataki. Ba wai ita ƙaramar hukumar mulkin ta Bukkuyum ba, a dukkanin ƙananan hukumomin na jihar Zamfara ana iya kai domin ganin cewa an daƙile wannan al'amari da ya daɗe yana ci ma jama'a tuwo a ƙwarya na ainihin wannan matsala ta 'yan ta'addan nan.
Masu iya magana da yakan ce alkawari kaya ne. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To rundunar sojin Najeriya ta fitar da sanarwar nasarorin da ta samu a wata-wata, inda ta ce rundunar haɗin kai ta yi nasarar kai har-hare a jihohin Yobe da Borno da ke arewa maso gabashin ƙasar. Rundunar sojin ta ce ta kuma samu ceto mutane da dama da aka yi garkuwa da su, tare da hallaka mayaƙan Boko Haram da ISWAP da dama, baya ga ƙarin wasu masu yawan gasken da suka miƙa wuya tare da iyalansu. Sannan an kwato tarin makamai da babura duk dai a cikin watan jiya na Nuwamba. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Sanarwar rundunar sojojin Najeriya wadda ta fitar mai ɗauke da sa hannun daraktan watsa labaran rundunar sojojin Najeriya Manjo Janar Ido Buba ta bayyana cewa rundunar haɗin kai ta samu muhimman nasarori da suka da kaddamar da manyan hare-hare a ƙananan hukumomin Konduga da Bama da Jere da Damboa da Chibok da Mafa da Kukawa, dukansu a jihar Borno. Hakan ya hada da karamar hukumar Gujba da ke jihar Yobe, inda gaggan mayaƙan ƙungiyoyin Boko Haram da ISWAP suka mika waya tare da iyalansu. A tsakanin ranakun 13 da 19 da kuma 24 ga watan na Nuwamba, kimanin mayaka 53 da suka hada da maza manya 13 da mata manya 9 da kuma yara ƙanana 31 ne suka mika waya ga dakarun sojojin sakamakon fuskantar matsin lambar farmakin da aka yi musu. Kazalika sanarwar ta bayyana cewa tsakanin ranakun 19 da 21 ga wata na Nuwamba, sojojin Najeriya sun fafata da mayaƙan Boko Haram da ISWAP a garuruwan ƙananan hukumomin Tarmuwa a Yobe da Mafa haɗi da Bama a jihar Borno, inda suka kashe mayaƙan ƙungiyar Boko Haram shidda tare da kwato makamai, ciki har da bindigogi ƙira AK-47 guda huɗu da bindigogi harba ruga na gargajiya guda biyu da harsasai 132 da babura uku da kuma hannu ɗaya da sauransu. A wani abu makamancin haka, daga ranar 20 zuwa 25 ga wannan wata kuma, rahoton wata-watan ya ce rundunar sojojin sun halaka karin wasu 'yan bindiga har 32 a garuruwan Gwoza da Mafa da kuma Kukawa, dukansu a jihar Borno, inda suka kwato bindigogi kira AK 15 da nakiya kira RPG da gurnar-gurnar guda 36 da harsasai 421 da babura bakwai haɗi da wayan hannu guda huɗu. A shirin arewa ta tsakiya kuma, rundunar sojojin Najeriya ta kaddamar da farmaki wanda ya tilasta 'yan bindiga miƙa waya. Daga cikin manyan kwamandojin mayaƙan da suka miƙa waya har da Yelo Jan Bros da Alhaji Mallan da Harda Idi da aka fi sani da Alhaji Lawal da Lawal Kwalba da Salkado da Yelo Ibrahim da Gana'i da kuma Babangida da sauransu. Rundunar sojan ta hallaka 'yan bindiga 135 tare da kama 185. A yankin kudu maso kudu kuma, dakarun sojojin sun kama masu aikata laifin satar ɗanyen mai har 61, kana sun ceto waɗanda aka yi garkuwa da su har 129. Haka ma sun kama masu satar ɗanyen mai tare da ƙwace man da kuɗinsa ya kai naira miliyan 900,233. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
Ta yau 1 ga watan Disamba ita ce ranar da aka keɓe domin yaƙi da cuta mai karya garkuwar jiki wato HIV. Inda a bana Hukumar Lafiya ta Duniya ta ɗaura ɗamarar haɗa gwiwa da abokan hulɗa da sauran al'ummomi daban-daban na ƙasashen duniya domin faɗakarwa game da hanyoyin tabbatar da kare haƙƙin masu fama da wannan cuta. To dangane da wannan rana ne wata mata mai suna Fatima Abdullahi Tinau ta yi ƙarfin hali ta fito fili ta bayyana cewa tana ɗauke da wannan cuta, har ta shiga fafutukar wayar da kan jama'a game da cutar a Najeriya. Ga kuma tattaunawarta da Nabeela Mukhtar Uba.
Ni dai gaskiya HIV na yi going through it sosai, kuma na zo na fahimce shi, na gane ba wani abu ba ne. Na ga ya kamata a ce in fito in bayyana kaina a matsayin mai shi, kila ko waɗansu za su gani su koya su ma daga Nan wuraren duk da dai abu ne wanda ana yi ko ina, kuma kama a Najeriya ma ba ni na fara yi ba, an taɓa yi, waɗansu sun taɓa yi, amma a wannan lokacin ya kamata abin ya yawaita maganar HIV kowane lokaci a cikin al'ummarmu saboda yana da muhimmanci sosai.
Wani irin ƙalubale kika fuskanta tun bayan da kika fito kika bayyana kanki?
Ƙalubalen da na fuskanta bayan na bayyana kaina a matsayin mai HIV gaskiya bai wuce mu'amala da mutane ba. Wasu mutane da yawa suna ganin kamar suna regretting ma me yasa suka yi mu'amala da kai. Wasu suna da na sanin me yasa ma suka yi mu'amala da kai, duk ba wai da wani abu ba, kawai saboda ina da HIV kuma na fito na bayyana cewa ina da HIV, suna ganin kamar abu ne wanda bai dace ba, kamata in riƙe shi a zuciya na kawai in bar shi ne kaɗai.
Ko za ki bayyana mana ɗaya daga cikin ƙalubalen da kika fuskanta?
Irin mutane da yawa sun ƙaurace mini, kuma ba don wani abu ne, ganin kawai dai yadda aka ɗauki ciwo ne irin na marasa mutunci, ciwo ne na mazinata ko wani abu.
Akwai rahoto a baya-bayan nan da ya nuna cewa an samu raguwar masu ɗauke da HIV.
Ina so don Allah mutane ku yi sharing ɗin bidiyon nan domin ya je.
A ganinki me ya janyo wannan raguwar?
A ganina abin da ya janyo raguwar yawan masu kamuwa da cutar HIV a baya-bayan nan bai wuce na farko dai in ce ingancin shi maganin da ake sha na HIV ɗin, da kuma yawaita magana da kuma wayar da kai da faɗakar ma al'umma kai game da shi HIV.
To, wasu ba za su iya fitowa su bayyana.